Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Mun gode.
Kuma ya kare hanci da baki. Sannan ba a so ya taɓa jikin gawa kai tsaye. Ana so ya sanya hand glove. Hand glove shine safar kariya. Safar kariyar nan tana nan iri-iri. Inda so samu ne, an fi so a sa wacce take ba irin wannan ba, wacce ta fi wannan. Akwai wacce ta fi wannan, amma za mu yi amfani da wannan saboda muna nunawa ne ga yadda abin yake. Maganin ta shi ne, ka gani wannan ta yi kaɗan, tana yagewa saboda hannuna ya tafi. To, ala ayyati halin, abin da ake so shine a sanya kamar yadda ka ga malam ya sa nashi. Abin da ake so shine kada a samu abin da ake kira direct contact, wato haɗuwar jiki da jiki kai tsaye. Idan akwai ƙwayar cuta a jikin wannan, za ta iya fitowa ta ruwan jikinsa ko jinin jikin shi. Musamman ma in akwai wani ɗan yanka. Yawwa. Ga shi an kawo mun large one wanda ya fi girma. Daman an kawo ƙarami na, kun san mu samari jikinmu akwai. A Nigerian context, har yanzu ni a matashi nake, an duba Najeriya. A yatsuna biyar. Yawwa, ka san matasa. Ka ga yadda ake sawa. Eh, wajen sawa a lura. Wajen sawa a lura ya zamana cewa ba a yaga ba kuma ba a huda ba. To, bayan kariya, yanzu abin da ake buƙata shine a samu ruwa matakai uku. Kafin mu nuna ruwan, za a tuɓe gawar. Za a tuɓe gawar, amma ba a so a tuɓe ta zigidir, kar ta zama huntu. Sai ya zama cewa an rufe jikinta. Idan abin ba zai kai a rufe haka ba, ana iya rufewa haka.
Malam, wancan muke amfani da shi. Kawo min na roba can.
Eh, kawo mana na roba.
Shi ne Macintosh. Ba a jikewa.
Inda zai yiwu, an fi so ya zama abin da za a kare jikin ya zamana cewa irin wannan ne na roba, wanda tabbatarwa mafi inganci shine likita ya tabbatar da cewa wannan mutumin ya mutu. In ba wannan, to a samu dattawan malamai waɗanda suna da karatu, suna da experience, wato suna da tajriba, sun ga jiya sun ga yau. To irin su za su iya bayyana mana an mutu ko ba a mutu ba. Ina fata ana tare da ni. Now, idan ya zamana cewa an tabbatar da mutuwa, yanzu abin da ake so shine a tuɓe kayan jikin shi a hankali. Ba lallai ne ya zamana cewa an tuɓe ba. Idan kayan jikin ya lalace ko kuma ba a da buƙatar shi ma don masu gado nan gaba, to ana iya sa almakashi a kece shi a tuɓe. Muhimmi shine ya zama an samu damar wanke gawa. Now, abu na farko da za a fara yi shine a ɗan ɗaga shi. A ɗan ɗaga shi kamar za a zaunar da shi, a mayar, sannan sai a ɗan daddanna.
Zuwa mara.
Daga
Yin haka.
Saboda jama'a su gani sosai. Doka dai ba a buɗe mamaci, amma za mu yi shi a buɗe don kowa ya ga yadda Amma ba haka ake yi.
Don kowa ya ga yadda ake. Haka.
Mun gane ko? Kada a ɗau bidiyo a ce an ga liman ya yi a buɗe, ba haka ake yi. Amma za mu buɗe don kowa ya gani.
A yanzu an buɗe ne saboda karantarwa.
Amma dai ita faɗa cewa an buɗe ne Saboda karantarwa.
An buɗe ne saboda karantarwa, amma ba a yi wa mamaci. Idan aka matsa daga cibiya zuwa mara, idan akwai wani abu lokacin da rai zai fita, kun san mutuwa tana da wani irin yanayi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna lil mauti la sakarat, inna lil mauti la sakarat. Lallai mutuwa tana da wani irin maye na. To a wannan lokaci zai iya yiwuwa jiki ya kama hanyar fitar da bayan gida ko fitsari ko mani ko mazi ko wani abin da yake discharge ne na jiki da yake fita ta gaba ko ta baya, amma bai riga ya fito ba, rai ya fita. So idan aka daddanna zai fito. To sai a samu ruwa mai kyau, sai a dinga zubawa a yi masa tsarki. Kaga amfanin hand glove, ko da babu ciwo kenan, ba za ka taɓa al'aurar mutum da hannunka kai tsaye ba, duk da ya mutu. Ina fata ana fahimta. Sai a wanke, a masa tsarki kamar yadda aka saba yi. An gane? Sannan za a iya ƙarawa da wankewa har zuwa gwiwa kamar yadda yake a wankan. An fahimta? To bayan wannan, mataki na gaba shine a masa addu'a. Ina fata ana fahimta. Kowa daga cikinmu nan ya san alwala, amma ana so idan an zo a fara daga hannun dama a ɗora akan hagu, sai a wanke. In aka ɗora, sai a wanke hannun dama, sai a wanke hannun hagu kamar yadda kuka ga wannan. Idan aka wanke kamar yadda ake wankewa, wannan ne dama, a wanke shi sau uku, sannan a wanke hagu ma kamar yadda aka saba, shi ma sau nawa? Sau uku. Daga wanke hannu a alwala sai me? Sai kurkura baki. Now kaga wannan baki na mamaci ne, buɗe shi ka zuba ruwa cikinsa yana da wahala. An fahimta? To abin da ake so shine a ɗan sa hannu a zuba ruwa, a ɗan yi abin da zai samu. Idan an yi wannan sau uku, saura hanci a sau uku, sannan a wanke hannu aka saba wanke hannun a abin nan, wanke hannun mutum a alwala, a wanke zuwa gwiwar hannu sau uku, nan ma haka kaman alwala, sannan sai a shafi kai. An gane? Sannan sai a wanke ƙafa. To an gama alwala, yanzu saura real wanka din. A kunnuwa da shafar kai. An shafi kai, za a haɗa da kunne. An gane? Eh, na faɗi kai dama, na ce sai a shafi kai. To a shafan kai, in an kai an dawo, sai a shafi kunne. Kunnensa kaga hannu za a sa. Yanzu za a yi wanka. Shi wanka proper ɗin ana so ya zama matakai uku. Mataki na ɗaya shine a masa wanka da ruwa, ordinary ruwa, zuwa ruwan sanyi ko daga ruwan sanyi. Mana ya ce mu ce gara a yi amfani da ruwan sanyi ko gara a yi amfani da ruwan ɗumi. Abu biyu ne. Abu na ɗaya shine yanayi. Lokacin da ake tsananin sanyi, bai kamata a wa gawa wanka da ruwan mai sanyi ba, saboda yadda take kuke ji, haka ita ma tana ji. Prof, a yi haƙuri, I'm not talking from the medical point of view. Na san likitoci, in ba an shigo babu imani ba, ba za su yadda da wannan ba.
Ina fata kana fahimta, shi yasa na Prof ya ce sun gansu, alhamdulillah. Mun gode, kowa ya bi kenan. An gane? Abu na biyu da zai deter ruwan zafi shine da me yake wanka. Akwai mutumin da komai sanyi da ruwan sanyi yake wanka. Akwai wanda komai zafi da ruwan zafi yake wanka. To idan shi yana cikin masu wanka da ruwan zafi ko da yaushe, with due respect, Prof, ina so ka ji wannan ko akwai gyara. A kiyaye kada a sa tafasasshen ruwa a jikin mamaci, saboda zai sanya abubuwan da suke iya tashi daga jikin shi su bi tururi su tashi. Da haka ruwa lumlum ya fi ruwan ɗumi. In an sa na zafi yana iya tada wasu ƙwayoyin cuta. Za ka iya cewa ai mun rufe hanci, but idan suka tashi ina za su je? To kaga in akwai iska za su iya yawo wani ya shaƙa. In kuma ba iska a cikin maksala ne kaman wannan, in an gama an rufe suna nan a ciki. Idan muka zo buɗewa nan gaba babu hand glove sai mu shaƙa. Yana da hatsari ta nan. To idan an zo an yi masa, ta ina za a fara? Kullum kun ga ana farawa ne daga ɓangaren dama. An gane? Babu laifi a juya shi, malam mu juya haka. Eh, nan ne dama. Nan ne dama. Wato za a iya juya shi haka. Shi yasa a wajen wanka ana iya samun wani ya riƙe. Ba a so a taru cunkus wajen wankan gawa, saboda ba kowa ne yake da iya riƙe bakin shi ba. Kuma ƙa'ida ce ba za ka faɗi abin da ka gani ba. Ɗazu wata ta yi tambaya lokacin da muke theory ko? Ta ce ai ta yiwu a ga wani abu da ya kamata a je a faɗa a wa'azi don tsoratar da na baya. To ku kiyaye wani abu guda. Mutuncin wannan gawar dole a tsare. Kowane amfani za a samu. Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masali. Tunkuɗe ɓanna shi ake gabatarwa akan samun amfani. Muna so mutane su gyara halinsu, wannan amfani ne. Tozarta wannan gawar ɓanna ce. An gane? Saboda haka ba dama mai wa'azi ya zo ya ce, ai lokacin da muka je wanke Alhaji wane ga abin da muka gani, an ce ku ji tsoron Allah kun ƙi, to gashi nan haka ne yake faruwa ƙarshe. Ba a haka. Ina zuwa, yi haƙuri. Amma abin da yake shari'a ta yadda da shi shine za mu iya yin wato abin nan ɗin zagin kasuwa, jirwaye mai kaman wanka. Amma kar mu yi shaguɓan da zai zama cewa za a gano ai daga baya cewa da Alhaji wane ake yi ko da hajiya wance. An gane? Za dai a iya cewa wanda yake laifi kaza, tana iya yiwuwa ƙarshen shi ya zama kaza. Wani mutum ya taɓa ba mu labarin cewa sun je wanke gawa sun ga kaza da kaza da kaza. Wannan a iya yin haka, amma banda cin mutuncin gawa. Ina fata ana fahimta. Kuma banda ɗauka a bidiyo ana masa wanka a je a dinga yaɗawa. Now, idan an tashi za a fara daga cibiya zuwa gwiwowi. In a wajen tsarki an yi haka shikenan, sai a wanke gefen dama, sannan kuma a wanke, ina zuwa na gan shi, a wanke gefen hagu. Babu laifi kwantar da shi, babu laifi a ɗaga shi a zaunar da shi don wanke bayan, a juya shi, babu laifi duka. Ina fatan an fahimci wannan. To wannan na ruwa mai tsarki kenan aka yi. To bayan shi saura guda biyu. Na ɗaya daga ciki shine magarya. Da yawa mutane sukan ɗauka cewa ana buƙatan ganyen magarya ɗanye ne, a'a, busasshe ake buƙata. Na sihiri?
A ba ƙwaya bakwai ake so ba, ana so a samu garinta. Kaga yadda muka zuba garinta da yawa a nan? Ka gani? Kaga garin ko? To abin da ake so a yi shine ana so ne a dinga buga shi kamar yadda ake ɗaga shayi. A? Kamar yadda ake me? Yanzu me kaga ya faru? Ya fara kumfa. Abin da ake so kenan. Ina fata ana fahimta. To idan ya yi kumfan nan, to shine sai a wanke jikin gaba ɗaya da shi. Daga cikin manufofin, malam, kana iya ɗan zubawa kaɗan, ba wai da yawa ba, don kar mu ɓata wajen a zo ana wankewa da ƙyar. Ana zubawa a shafa haka haka, ana daɗa motsa kumfan duk jikinsa ya samu. Babu wata oda, wani tsari da za a bi na wajen wankan magaryar, amma shi ma a kiyaye farawa da dama a gama da hagu. An gane? Har da kai da ko ina za a wanke. An fahimci wannan? A menene hikimar sa magaryar? Ana iya farawa ko ta ina, amma kyan shi a faro ta sama. An gane? Na'am. Menene hikimar sa magarya? Saboda jikin zai ɗan jima bai lalace ba. Wannan shi ya kai mu ga na gaba, na uku ɗin. Na uku shi kuma ana so a sa kamfo ne. Yawwa.
Muna daka shi.
Ok, to kawo mu daka mu ta.
Matsala ɗaya da muke fuskanta.
Na'am.
In muka daka baya narkewa sosai.
To.
To sai muke sa tafasasshen ruwan zafi. Idan muka sa tafasasshen, wannan bai tafasa ba, ba zafi ne ba.
To tun da kwatance ne, bari mu kwatanta kawai.
Muka tafasa shi muka zuba dakakken.
Yawwa.
Zai fito da dukkan
odo ɗin da ake so haka.
To amma ba a zuba haka, sai an sirka ya koma ruwan yadda domin jikin mutum zai ɗauka.
Sai a sa cikin wancan ruwan da yawa.
Eh.
Yawwa. To kaga a wajen dakawa, in zai daku shine abu mai sauƙi. Idan ba zai daku ba, kamar yadda dakta ya bamu a sirrin abun, to sai a samu tafasasshen ruwa sai a zuba a ciki. Zuba shi a cikin tafasasshen ruwa zai sa ya sake ya narke da wuri. Wannan narkewa da ya yi zai sa kuma abubuwan da ake so na ƙanshinsa ya fito. Abubuwan da ake so na hana ƙwari su zo kusa da wuri zai faru. Sannan kuma daɗin daɗawa, abin da ake so na riƙe ruwa da yake yi, tare ruwa, duk shi ma zai amfana. To idan shi ma in an jiƙa ɗin, za a wanke jikin ne kamar yadda aka yi a wancan karo. Shi ma babu wata ƙa'ida da za a ce dole sai an bi, amma a kiyaye a fara daga sama ta dama har ƙasa har a yi abin nan. To idan an yi wannan, abu na gaba shine ina towel ɗin nan. Sai a sa towel ko wani tsumma, sai a tsantsane jikinsa.
A mai da wannan alga sai su ga yadda muke janyewa don kada a bar tsirara.
Eh, kun san mun buɗe ne saboda abin nan.
To yanzu tunda an san haka yake, to kuma za a zo a saka.
Kaga asalan haka yake. To yanzu mun gama wanka, za a sa tawul. Kaga sai an sa wannan a sama.
Kama nan wajenka. To dan a karka daga. Wani ya subale wannan.
Sai a subale wannan ɗin, kaga ba a mar tsiraici ba.
Haka ake.
Wannan ita ce hikima.
Kuma muna da ƙananan tawula da ake bi a ciccire, a cire ruwan. Ba haka ake yi ba. Ba haka. Saboda me?
Saboda jikin shi.
In kai wasa, idan mutum ya doguwar jinya
Sai ya sale.
Akwai wanda aka sa wanka kamar. Saboda kwanciyar da ya daɗe.
Yawwa, wanda ya kwanta a baya, a fuska za ka gan shi lafiya, hannayensa da ƙafafu da ciki koyi. Amma da ka juya bayansa in ka murza za ka fata.
Sai ya saɗe.
Wanda ya dogon jinya. Za ka ba a canza fatar mamaci. Daddannawa ake hankali da tsane ruwan. Ana yi kuma ana tsane ruwan ƙasa saboda mu Za ku gani cewa wannan gadon namu mai rami, a kansa muke yin likkafani. To ba daɗi a saka likkafani kuma ya jike da ruwa. Za ka kana yi ana juyawa, ana tsantsanewa ko ina, yadda ana gama cire tawul ɗin, ko ina da jikinsa da ƙarƙashinsa da teburin da za a shimfiɗa likkafanin duk a bushe.
To kun ga yanda ake yi kenan. Kun ga Dr. Sani Gwarzo, ko da yaushe mukan ƙaru da shi, saboda shi hannu biyu ne.